Cikin watanni 2 za mu kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga idan har aka bai wa ma'aikatar tsaro isassun kuɗaɗe. Wannan ne bugun ƙirji da Bello Matawalle, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, ya yi a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisa domin kare kasafin kuɗin ma'aikatar. Duk da Naira biliyan 50 da aka ware wa ma'aikatar tsaron Najeriya a kasafin kuɗin shekarar 2025, Bello Matawalle ya nemi ƙarin wasu kuɗaɗe ga ma'aikatarsa daga Majalisar Wakilai ta ƙasar. Ministan ya ce idan har aka bai wa ma'aikatar isassun kuɗaɗe, za su iya kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga cikin watanni 2. A ƙarshe dai majalisar ta amince ta ƙara wa ma'aikatar kuɗi sama ga Naira biliyan 50 da aka ware mata tun da farko domin samun damar shawo kan matsalar tsaro da ta dabaibayi Najeriya. To koya 'yan ƙasar suka ji da wannan ƙarin da majalisar ke ƙoƙarin yi don inganta tsaro?
To wannan za mu iya cewar wani batu ne da idan muka duba a fagen wato abin da ya shafi hada-hadar kuɗi na duniya, asusun ba da lamuni na duniya IMF da kuma World Bank, kamata dai a ce kowace ƙasa ta kashe wato 0.05 na GDP. GDP nan kamar a ce ko arzikin da take da shi harkan tsaro, wato 0.05%, wanda wannan shine ya kamata kowace ƙasa ta kashe a GDP nata dangane da tsaro. Wataƙila a wannan karon shekaran za mu ce abin da aka kashe a tsaro, idan aka kwatanta da tattalin arzikin Najeriya da aka ce ya haɓaka, wataƙila bai kai wannan mizani ba da IMF ta bayar, idan muka ɗauka ta wannan gefen kenan. Idan kuma ya kai, wataƙila matsala ce ta tsaro namu yayi yawa, sai mu ce wannan batu ne da ya dace.
Ina goyon bayan wannan ƙudiri da mai girma ƙaramin ministan tsaro, kamar yadda a baya aka ware wa harkar tsaro ta Najeriya biliyan 50, aka ƙara 20, ya zama biliyan 70. To da na goyin suru na ga abin dalilin da ya sa ya nemi a ƙara wajen biyan diyyar rai na dukkan wani soja da ya salwantar da ransa da dukkanin wasu haƙoƙi, in dai har yadda suka faɗi wannan abin a takarda ya zamto cewa an aiwatar da shi, idan soja ya rasa ransa za a ba shi naira miliyan 30, miliyan 50, to gaskiya muna goyon baya.
Kwamitin dai ya ɗauki wannan mataki ne biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa Felix Agbese ya gabatar, bayan ya jinjina wa ƙoƙarin da ma'aikatar tsaro ke yi na dawo da zaman lafiya a ƙasar. Abinda wasu makusantan ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle, irin su Anas Abdullahi Kaura, ke ganin cewa zai ƙara wa ministan ƙwarin gwiwa wajen fatattakar 'yan ta'adda a lungu da saƙo na ƙasar a shekarar 2025.
Muna fatar wannan shekara ta 2025 Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun zai samu nasara ingantatta, a kuma ya ɗau ƙuduri da izinin Allah za ya tabbatar da wannan shekara sun yi eliminating ɗin gaba ɗaya wani criminal da wasu bandit da wani duk wani wanda ke addaba ƙasar ga da izinin Allah za a samu nasara. Ba taɓa ministan tsaro wanda ya shiga daji ya je inda waɗannan criminal suke ba aka je tare da shi ba sai Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma in ka duba, kwalliya ta biya kuɗinta, domin kashe Halilu Sububu ba ƙaramin nasara ba ce.
A cewar masanin harkokin tsaro Dr. Auwal Abdullahi Aliyu, ware isassun kuɗaɗe domin samar da tsaro abu ne mai kyau ga kowace ƙasa. Saboda idan jami'an tsaro ba su samun haƙƙoƙinsu yadda ya kamata, to ba za su samu ƙwarin gwiwa ba wajen tunkarar 'yan ta'adda.
Da kuma wasu buƙatu da suka shafi haƙoƙi na sojoji da ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin ma'aikatar tsaro, da buƙatun da ya kamata na kyautata rayuwar su sojojin da suke bariki, misali gine-gine da gyare-gyaren bariki, gyare-gyaren asibitin su, magunguna asibitin su. Abu ne mai kyau da ya nemi wannan ƙari, domin idan babu wannan ba za su samu ƙarfin gwiwar da za su yi aikin da ya kamata a ce sun yi ba. Sannan kuma shi mutumin da ya ba da rayuwarsa yake kare rayuka da dukiyan al'ummar ƙasa, duk abin da aka yi mishi ba faɗuwa ba ne, ci gaba ne, domin sai idan akwai zaman lafiya, idan akwai kwanciyar hankali, shine za a iya mulkar al'umma ma bare a yi maganan samun wani ci gaba.
Tiriliyan 4.91 aka ware wa ɓangaren tsaro ga baki ɗaya a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2025 na Naira tiriliyan 47.9 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a gaban Majalisar Tarayya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.